Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 240, a inda za mu ji yanda Hezbollah suka kai wa Isra'ila hari na renin hankali, hari akan sansanin sojojin Isra'ila waɗanda aka ba su horo na musamman domin ba da tsaro ga sararin samaniya, waɗanda suke kishiyantar rokoki da jirage marasa matuƙa. Su aikin su kenan. Bariki ce ta sojoji, ita su duk sojan da yake gurin soja ne na musamman wanda aka tanada don kakkaɓo jirage marasa matuƙa ko rokoki da an harba. Da Hezbollah suka tashi wa Isra'ila izgili, sai suka harba wato ko rokokinsu da jirage marasa matuƙa a kan wannan wato sansanin sojoji, ko mu ce wannan cibiyar sojoji, kuma hakan yayi nasara, yayi ɓanna. Ba shakka wannan yana ɗaya daga cikin hari na izgilanci mafi muni da renin wayo wanda Hezbollah ta yi wa Isra'ila don ta nuna mata rauninta ta fuskar abin da take kirari na tana da tsaron sararin samaniya. Bayan wannan kuma ma dai da wasu hare-hare waɗanda Isra'ila ɗin a Hezbollah ɗin suka kai a safiyar yau Alhamis ɗin nan akan sassa daban-daban na Isra'ila. Kuma ma dai kamar yadda muka yi muku ajiya, za mu cuso muku wasu labarai da suka shafi Najeriya, musamman abin da ya shafi tsaro. A cikin wannan shiri za mu ji yanda wato wani da yake aiki da 'yan ta'adda, 'yan bindiga, wanda yake kai musu bayanan sirri, lalacewarsa ta kai ga yana kai bayanan sirrin danginsa, yasa aka dinga ɗaukar danginsa ɗaya bayan ɗaya ana kai wa 'yan fashi ana karɓar kuɗin fansa. An ɗauki mutane da dama, ƙarshe dubinsa ta cika. Shi lalacewarsa akan 'yan uwansa ta ƙare, ya fi kai waɗanda suke danginsa ne, sannan kuma wasunsu. Kamar yadda za mu ji yadda aka kama wani likita wanda yake cin amanar al'ummarsa, yake wa 'yan ta'adda, 'yan fashin daji magani. Duka duk labaran rikice-rikice da zaka ji tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, zaka ji ko da wata ƙasa ce irin Isra'ila da take son kanta, take ƙoƙari ta ƙwace 'yancin wata ƙasa domin ta ji yadda al'umma ta daɗi, ko wata ƙasa ce wacce take so ta mamaye duniya domin al'umma ta ji daɗi irin su Amurka, ko kuma wata ƙasa ce wacce aka mamaya irin Gaza da Lebanon, waɗanda wato ko ake so a ci tazara a cikin ƙasar su, suke kare kansu, suke ƙoƙarin su hana wato a cin musu, a yi musu ta'addanci, ko kuma wata ƙasa ce wacce aka yi wa mulkin mallaka take fafutukar ƙwatar 'yanci irin su Nijar. To amma mu a Najeriya matsalar mu matsala ce mai taban kunya, don matsala ce da ta shafi cikin gida. 'Yan fashin daji al'ummar mu ne, Hausawa ne da Fulani waɗanda suke magana da yaren mu, suke cin amanar mu, suke satar mu, suke cewa a ba su kuɗi, suke kakkashe mu, suke kai mana har-hare. Kamar yadda wanda muka gabatar muku a jiya, wanda aka kama, wanda oke a shirin da ya gabata, wanda yake cin amana in an kama bandit yake zuwa ya belin su, Bahaushe ne. Basaraken gargajiya ne Bahaushe. Idan 'yan fashin daji suka yi sata, shi aikinsa kawai zai je ya yi belin su saboda yana da kafa. To a wannan karan ma muna tafa da wani shi ma maciyin amana ne. Za mu ji yanda waɗannan waɗanda wasun su Fulani ne, wasun su kuma Hausawa ne. Abin da sa na faɗi wannan dan mai adalci ga janibin Fulani, ba mu ce ba Fulani ne suke, a duk wanda cewa ba su suke banditry ba, shi ba ya san ƙarya yake. Fulanin jeji su ne a gaba wajen yin banditry. Kafin ka ji an kama wata ƙabila ɗaya, an kama Fulani 10. To amma kuma hakan baya cewa dukkan Bafulatani halinsa kenan, kuma kamar da ba hakan baya hana a samu wasu ƙabilu irin su Hausawa da wasu ƙabilu a ciki. Kamar da ta'addancin Boko Haram kusan 80 cikin 100 ƙabilar Kanuri da Hausawa su suka fi yawa sama da wanda ba su ba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ba dan an samu ɗan ta'adda a wata ƙabila, wannan ba zai sa a jefa wannan ƙabilar da cewa ita ta'adda bace. Wannan shine magana ta adalci da duk wanda zai magana zai yi. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A safiyar Alhamis ne 31 ga watan Oktoba shekara ta 2024, sojojin Isra'ila suka ce suna dab da kawo ƙarshen yaƙin su na kutsen kan tudu a cikin Lebanon, wato sun kusa kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wannan ya biyo bayan wato tattaunawar da aka fara yi domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda muka ce wasu daga cikin wakilai na Amurka waɗanda masu ba da shawara ne musamman ga Biden za su halarci Isra'ila a yau Alhamis domin tattauna kan kawo ƙarshen wannan yaƙi. Inda mutane suke ta tsokaci akan dalilin kawo ƙarshen wannan yaƙi da Isra'ila da Amurka ke ƙoƙarin yi, kamar da muka faɗi a jiya cewa daga cikin dalilan shi ne Isra'ila ta gajiya, kuma ta fi shan wahala a Lebanon saboda damar da ta samu a Gaza, duk da ke cewa da yake an fi kashe sojojinsu a cikin Gaza. To amma sun fi ganin damar Falastinawa, wato ɓangaren Hamas, sama da damar su ga Hezbollah, saboda bambancin tasirin makaman kowane ɓangare daga cikin su da kuma ainihin wato kasancewar su waɗancan an mamaye su, an riga an shiga garin, Su kuma waɗannan ba a samu mashigar shiga cikin garin ba. Ta ƙarshe dai suna jin ba daɗi, suna lissafi kala-kala, suka ga cewa gwamnati su janye wannan yaƙi. Sai dai wani a comment section ya wata isharar da ta ɗauki hankali na cewa akwai matsin lambar Macron. Ba shakka Macron, kamar na gaya muku, a Lebanon ɗan lelansa ce. Akwai alaƙa ta diplomasiya tsakanin Macron a Faransa da Lebanon. Kuma Faransa tana da tushe na tattalin arzikinta mai yawa a cikin Lebanon, tsakanin kamfanoni, makarantu da 'yan ƙasarta da dama waɗanda suke zaune a cikin Lebanon ɗin, kamar da akwai Lebanawa dubunnai a cikin Faransa waɗanda wasu sun je aikin kamfanoni ne, yayin da wasu harkoki ne na kasuwanci, yayin da wasu 'yan diplomasiya ne na Lebanon da suke a can. A taƙaice dai Faransa tana da alaƙa mai ƙarfi da Lebanon. Mun ga irin sabanin da aka samu da Netanyahu da Emmanuel Macron akan wato hare-harensa a Lebanon. Ba shakka akwai guntun maiko wanda ƙasashen Turai yamma suke lasa daga ɓangaren Lebanon ta fuskar diplomasiya, shi yasa ba za su bari yaƙin ta yi nisa kamar yadda suka bari na Gaza yayi nisa ba. Yana ɗaya daga cikin muhimman hare-hare waɗanda Hezbollah suka sanar sun kai a yau ɗin nan da safe, da safiyar yau akan sojojin Isra'ila. Sun kai hari akan ɓangaren Watiyul Kiyam, inda suka yi ruwan rokoki a wannan yanki wato a lokuta mabambanta. Na ɗaya da misalin ƙarfe 10 sun yi ruwan rokoki akan sojojin Isra'ila da ke wannan yanki, kuma harin yayi nasara. Bayan minti 30 sun sake harba rokoki kuma ma masu yawa akan wannan yanki, inda bayan 'yan daƙiƙu a dai cikin wannan minti a kimanin minti a 10 da minti 10 a da rabi suka sake yin wani ruwan rokokin a wannan yanki na Kiyam, kamar da suka sanar da wannan hari tare da wato cewa harin yi nasara kamar da suka faɗi. Haka zalika banda wannan ɓangare sun sanar da cewa a yau ɗin da sassafe sun ce domin taimakon Falastinawa waɗanda ake zalunta da Labana waɗanda ake wa kisan kiyashi, wato dakarun Hezbollah sun harba sun kai hari mai munin gaske akan wasu manyan birane na Isra'ila guda uku, waɗanda sun hada da Kiryat Shmona inda suka mata ruwan rokoki, da yankin wato Kidmat wato Zibi, da kuma wato birnin Yesod Hamala. Duka waɗannan birane sun ce sun musu jerin gwanan rokoki kuma harin su yi nasara. Sun ce nasara ba da kowa take ba sai daga Allah subhanahu wata'ala. Kamar da suka ce sun kai hari akan wasu sojojin ƙasa kimanin mutum 12 inda suka kashe wasu tare da raunata wasu. Haka zalika suka sanar da wato kai hari na haɗin gwiwa ta hanyar harba rokoki da jirage marasa matuƙa akan sansanin sojin Ein Shemer, kamar da suka kai wannan farmaki akan wato sansanin soji na Brigade wanda ke wato gabashin Hadera, wanda yake kunshe da sojojin da suka kware wajen kakkaɓo jirage marasa matuƙa da rokoki, kuma suka ce na'urar tsaron Isra'ila da duk ƙwarewar sojojinsu ba ta yi nasara ba sai da rokokinsu da jirage marasa matuƙansu suka faɗa kan wannan sansanin soji. Ya rage na ɓannar da harin su yayi, wannan wani abu ne da za mu sa ido daga zuwa da nan zuwa wani lokaci. Wataƙila Hezbollah suna iya sakin bidiyoyi na wannan ɓanna, ta yiwu kuma mu gani daga ɓangaren Isra'ila wasu sun ɗauka a ɓoye sun saki bidiyon. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya samu game da yaƙin Falastinawa da Yahudawa. Ba tare bata lokaci ba, bari mu kawo muku waɗancan bidiyoyi guda biyu na maciya amana, wanda ya haɗa da wanda yake cin amanar danginsa da ma wasu mutane, yake kai bayanan sirrin su, yake sawa 'yan bindiga suna ɗauka ana ba shi percentage. Kamar yadda wani likita shi ma ya siyar da aikinsa, ya siyar da amanar al'ummarsa, ya wulaƙanta ƙwarewar da Allah ya bashi, ya ci amana, yake wa 'yan fashi aiki idan sun ji rauni shine likitan su, shike kula da su, shike ba su magani. Ƙarshe shi ma dubansa ta cika, an yi hira da shi. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya, ƙasar da 'yan ƙasar kamar da 'yan siyasar ta da yawa maɓannata ne, ba sa kishin ƙasar, ba su da buri saboda su saci kuɗi. To su ma talakawan ƙasar da yawa sun fi damuwa da kuɗi ko ta wace hanya in za su samu, ba ruwansu da maslahar al'ummar su, ba ruwansu da maslahar jini. Shi yasa ba shugabanni ne kaɗai matsala ba, har da talakawa. Duk da yake gurɓacewar Najeriya daga matsalar shugabanci ne, sai shugabanni sun gyara talakawa za su gyara. Duk wanda ya ce sai talakawa sun gyara shugabanni za su gyara, ya kuskure fahimta. Duka musiba daga shugabanni take. Rashin hukunci, cin amanar shugabanni shine tushen kowane bala'i. Bari mu kalli waɗannan bidiyoyi daga farkon su har ƙarshen su a jere.
Ni Alhaji Salisu Abdulaziz Runka na yi alkawarin zan hiɗi ma hukuma laihin da nake aikatawa daga harko har ƙarshe.
Alhaji Salisu, wani laifi kai wannan hukuma ta kama ka?
Laihin infomanci.
Wani irin infomanci?
To, infoma na tare da barayi.
Ka yadda ka amince laifin infomanci yasa aka kama ka?
Na yadda.
Akwai fa buƙatar kai ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi kan laifin ka, Alhaji Salisu. Ka yadda ka amince?
Na yadda, na amince.
To Alhaji Salisu, wannan laifi naka da ka amsa kuma kai alƙawarin za ka faɗi ma wannan hukuma mai albarka, tursasa ka aka yi ka faɗe shi ko koya aka yi?
Ba wanda ya tursasa man, ni dai ne asiri na ya toni, zan hiɗi ma hukuma.
To akwai fa buƙatar kai mata bayani dalla-dalla na laifin naka.
Ka amince za ka yi shi, Alhaji Salisu?
Wannan gaskiya ne, zan hiɗi ƙwarai da gaske.
To ma tambayar da za mu maka ta farko, Alhaji, da suwa da suwa ne kake wannan hulɗa taka ta infomanci?
Muna hulɗa da Kacalla Ruga, Alhaji Ruga Kacalla.
Wane gari yake?
Runka.
Wane waje yake?
Can yana cikin daji dai yanzu.
To.
Sai Sani Mahudingi.
Sani Mahudinge.
Eh, sai Usman Mani Gurgu.
Usman Mani Gurgu?
Eh.
Duk da su kake hulɗa?
Duk da su nake.
Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana
Tsawon an yi shekara kusan 4.
Ka yadda ka amince ka yi wannan lokuta duk da su kana wannan hulɗa da infomancin?
Na yadda, na amince, duk sadda nake tare da su ina wannan infomancin.
To Alhaji, akwai buƙatar kai mun bayanin infomancin da kai masu, mutanen da ka bada aka ɗauka da dabbobin da ka sa aka kore. Akwai dabbobi ko mutane ne kawai ka bada?
Babu dabbobi, akwai mutane.
To mutane ne kawai ka sa aka ɗauka?
Eh.
Kenan kana da masaniya, akwai hannunka dumu-dumu cikin shigowar da aka yi Runka.
Ƙwarai da gaske.
Ka tabbata ka amince?
Haka yake.
Akwai fa buƙatar kai mun bayani.
Ƙwarai.
Shigowa ta farko da ta biyu akwai masaniyarka ko ba hannunka ciki?
Ina da masaniya.
Kuma kana da hannu?
Ina da hannu a ciki.
Ka yadda, Alhaji Salisu?
Na yadda.
To kai mana bayanin shigowa ta farko, ita ce wadda aka ɗauki mutane ko?
Shigowa ta farko sun kira ni ta waya za su shigo Runka.
Waye ya kira ka daga ciki?
Alhaji Kacalla Ruga.
Ya kira ka?
Za su shigo Runka su ɗauki mutane.
Na'am.
Suka zo na ba su mutum 12 gidan Ma'azu Runka.
Gidan Ma'azu Runka?
Eh.
Ka ba su mutum nawa?
Suka ɗauki mutum 12.
To sai kuma ina?
Sai gidan Salmanu mutum 5.
Gidan Salmanu?
Eh.
Duk wace unguwa suke su ‘Yan hwada ne?
Duk nan hwada suke. ‘Yan hwada ne.
Dukkaninsu?
Dukkansu.
To wannan ita ce shigowa ta farko kenan da aka ɗauki mutane?
Wannan ita ce shigowa ta farko.
To banda su akwai waɗanda ka bada kuma?
Daga su ba wanda na bada sai waɗannan mutanen da na gaya maka.
Alhaji Salisu, ka ji tsoron Allah, ka faɗi mu gaskiyar laifinka, kada ka rage, kada ka ƙara, domin yanzu dubu ta ce kamar yadda ka faɗa. Akwai buƙatar fa gaskiyar ka kaɗai ce za ka faɗa, wadda ita ce za a yi amfani da ita a yayin da za a yi maka wannan hukunci.
Wannan gaskiya ne, haka take.
Kada ka ƙara laifin, kada ka rage.
Babu abin. Babu abin da zan ƙara daga ciki, babu kuma abin da zan rage daga ciki.
To Alhaji Salisu, nawa ne ka san ka wanda aka baka da kai wannan aiki?
An bani 400,000.
400,000 suka baka?
Eh.
Nawa aka ansa duka baki ɗaya wajen waɗannan?
Miliyan 25 da babur guda biyu.
To kuma aka kasa aka baka 400,000?
Haka yake.
To kai da wa kuke wannan aikin, Alhaji Salisu?
To Akwai Ware-ware sarkin baƙi.
A cikin garin Runka. Ware-ware?
Garba Ware-ware.
Ok, wani gari yake?
Nan Runka.
Shi ma cikin gari yake?
Eh.
Shi ma meye laifin shi shi kuma?
To shi aka ba kuɗin ma ya kawo mani.
A ina aka ba shi kuɗin shi ina?
A Gimi ya anso kuɗin ya kawo mani.
Nawa aka ba shi duka?
800.
Aka ba shi?
Eh.
Shi kuma to shi ma yana cikin masu laifin ne?
Yana cikin masu laifi.
To shi ka san mutanen da ya bada?
To ban san mutanen da ya bada ba, gaskiyan magana.
To Alhaji, shi ma Ware-ware an ba shi kasan shi ne cikin kuɗin?
An ba shi kasan shi.
Nawa aka ba shi?
400.
Ok, sai aka ba ku 800 kuka raba biyu.
Eh.
Shi 400, kai 400 kenan? To yanzu Alhaji, wannan laifi da kai da cin amanar da kai ma danginka da al'ummarka, domin ina kamar danginka ne dukansu ai ko? Ka yi nadama bisa ga wannan laifi naka?
Na yi nadama ƙwarai da gaske, cikin ta ma nake yanzu.
Ka yi nadama, Alhaji?
Cikin ta ma nake yanzu.
To Alhaji, Allah ya sa wannan nadama da kai ya kasance har cikin zuciyarka ne.
In amin summa amin.
Ubangiji Allah ya sa ya kasance kuma wannan shine laifi naka na ƙarshe daga wannan aiki na infomanci da kake yi.
In Allah ya In Allah ya yarda.
Ma'ana taimaka ma ɓarayi domin su zo su ɗauki danginka ko kuma su raunata danginka ko su kashe danginka.
Insha Allah.
Wannan shine shigowa ta farko. To shigowa kuma ta biyu fa?
Shigowa ta biyu sun kira wani suka ce za su shigo Runka.
Na'am.
Na ce to su shigo. Suka shigo suka yi halbe-halbe.
Na'am.
Suka kashe 'yan siwaj guda biyu.
Na'am. To amma kafin su shigo, akwai buƙatar kai man jawabi yadda bayanin yake, domin ka ce mani sai da APC ta zo. Yaya bayanin da yake sannan?
APC Ta zo ko gidan Garba Ware-ware nan na samu Malam Nura Adamu. Shine kwamandan na APC ɗin.
Na'am.
Sun zo sai ce mana an kirawo motar su su tafi turare, barayi na can. Muna nan zane tare da Ware-ware, sai na ce tau, ai ko akwai matsala. In dai wannan APC ta bar nan garin akwai matsala, komai na iya faruwa.
Na'am.
Shikenan wannan mota ta kama hanya ta tafi. Bayan ta tafi suka kira ni suka ce wani ga barayi suka ce za su shigo wurinka. Na ce i to ai dama APC.
Aminu Tsaskiya.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukumar Safana Local Government.
Na yi alkawari.
Na yi alkawarin.
Zan gaya ma.
Zan gaya maka gaskiya.
Kan Eh?
Hukuma gaskiya. Hukuma gaskiya.
Zan na yi alkawarin gaya ma hukuma gaskiya kan abin da nake aikatawa.
abin da nake aikata Daga farko.
Daga farko har ƙarshe.
Kai wane ne?
Ni sunana Daudawa Aminu.
Miye aikinka?
Likita.
Suwa kake ma likitanci?
Barayi.
To, ci gaba da bayani.
In ne masu abin aiki idan sun zo nan ko sun kawo yaransu, idan suka ta yi suka yi yawon sata sun dawo, idan an halbi wani sukan zo su ɗauke ni in tai in yi masu wanki ko in yi musu allura. Wanda na fara yi ma aiki a cikin su ɓarayin shi Usman Moɗi Moɗi, wanda lokacin da suka yi faɗa da 'yan kambara an kawo shi na asibitin Tsaskiya, aka gugguga mai abin da aka gugguga mashi. Bayan kwana 2 suka zo suka ɗauke ni, na je na yo mashi wanki.
Nawa aka baka?
Lokacin an bani ₦18,000.
To, sai kuma?
Sai na biyu wanda na sake yi mashi aiki, wannan an halbi wannan mai kulhi, mai kulhi ake ce mai kawai.
Ɓarawo ne?
Eh, ɓarawo ne. Yaran shi sun je can wajen abin, sun je ƙasar Kurfi. Shi ma an halbe shi ga ƙafa. Na je na yi mashi wanki, na sa mai bandeji. Shi kuma
Ba ka cire masa bullet ne?
Ba ni cirewa, ai yanyama ce.
To, ci gaba.
A banga shi ne mashi wanki. Da ne mashi wanki aka bani kuɗi ₦8,000.
To, sai wa na biyu?
Yau na uku.
Na uku.
Yawwa, sai wannan Audu Mankare, shi ma yaron Usman ne.
Waye Usman ɗin?
Moɗi Moɗi.
To, ci gaba.
Yawwa, shi ma wannan sun je sun yi tafiya sun dawo. Na zo aka zo aka ɗauke ni, na tai na yi mashi aiki akan ƙafar shi, ita ta samu matsala. Da ƙafar shi ta samu matsala, na je ne mai allura, aka yi mashi gyara. Aka ɗauko wani mutumi ɗan Buruguzu, yammacin Dutse ne.
Gyaran me?
Gyaran ƙafar shi.
Ƙashin aka gyara?
Yawwa, ƙashin aka gyara, ya ba shi magani. Aka bani kuɗi ₦8,000 akan sai sun shigo a cika, ba a cika ba. Sai na huɗu, last aiki na, akwai wannan yaron Usman Dogo Marɗi, wanda shi ma sun ji yawon sata an halbo su. Da aka je an halbo su, shi ma aka zo aka ɗauke ni cikin dare, aka ɗauke ni. Na ji da tadda an mai rauni ga hannu, ga kokon hannu. To shi ma ban mai komi ba, sai da aka je aka ɗauko wani mutum mai ɗori wanda ke Burguzu nan yammacin sto ɗin, yammacin nan yammacin yawa, nan yammacin Dabai.
Daba za ka
Aka yi mai, sannan ne mai ɗinki kamu biyu. Audu abokin shi Mankare ya bani ₦11,000, ya ce sai sun shigo. Kana jira, ya ce sai shi shigo. To har su shigo, har shigo dai ba su shigo ba, ba su biya ba. Wannan tabbas.
Shine aikin da kai mawa?
Nema aiki Dogo Umar, yaran Usman Moɗi.
Moɗi. To, sai kuma dabawa kake Daba ta biyu kenan ko?
Yawwa, sai daba. Yawwa, daba ta biyu ba, za mu shiga daba ta biyu. Daba ta biyu, wannan daban Ya'u.
Wane ne Ya'u?
Something, sai dai a ce Malam Aibo.
Malam Aiban ce.
Yawwa, kawai daba, to daban Malam Aibo.
Shi Malam Aibo wane ne, me ya sana'a shi?
Shi Malam Aibo, shi ma nan wurin nan muka tattara shi, nan gidansu yake, ɓarawo ne, tunda ai tare yake da su, ɓarawo ne.
Ka san ɓarawo ne kuma ka yarda ɓarawo ne.
To, wannan ke ba.
Ci gaba da jawabi.
Yawwa, to shi ma akwai yaron da aka harba wanda suka ta yawo.
Yaron shi na farko kenan?
Ba yaron shi na farko.
Cikin wanda ka fara yi ma aiki.
Yawwa, cikin wanda fara yi.
Shi ma a can da bai tashi.
Yawwa, da ban Malam Aibo. Shi yaron suna ce mashi Karambobuwa. Na je na tadda shi, an kai ni kusan ƙarfe 1 na dare. Tadda hannun shi, wannan shalda hannun shi. Yawwa, ita aka harba.